Yanzu lokaci ne na zafi gaskiya. Ya kamata a ce ana kula sosai musamman da tsaftar jiki. Wannan ga maza da mata gaba ɗaya. Wannan sabulu ne na muski, wannan kuma sabulu ne na kanumfari. Su musamman ana yin su ne ga mata, to amma kuma maza ma suna iya amfani da shi. Musamman yanzu lokaci ne na zafi, wani za ku ga yana da ƙiban jiki, ko yaya ya ɗan yi tafiya nan da nan sai ya ji matse matsin shi yana masa ƙaiƙayi ko kuma yana yawan ɗaɗewa haka. Musamman ma wanda suke fama da infection, sai ka ji suna fama da matsalan ɗaɗewa ɗin nan ko kuma ƙaiƙayin matse matsi. To insha Allahu in dai mutum yana fama da wannan matsala ɗin.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Ga mata wannan yana da gayar matuƙar tasiri. Sabulu ko na muski ko na kanumfari ko na bagaruwa ko na magarya, duka ga su nan za ku ga ana ta yi samfur samfur irin wannan sabulun tsarki da ake kama ruwa da shi, wanda ba shi da wani illa da zai baki. Kuma Allah da in dai kina amfani da shi, duk wasu bacteria, ƙwayoyin cuta da suke kama gaban mace, ko kuma wani ɗaɗewa ko kuma wani lalacewar fata a wajen, insha Allahu yana da tasiri wajen magance wannan matsala ɗin. To in kika yi amfani da shi wannan, za ki iya ajiye shi a banɗakin ki. Duk lokacin da kika kama ruwa za ki na iya amfani da shi, ko in za ki kwanta bacci ko da safe in kin tashi za ki yi amfani da shi. Tsarki ake da shi, yana da kumfa. In dai kika yi amfani da shi, to insha Allahu za ki ga in dai kina amfani da shi ba za ki samu matsalan ko irin warin gaba ko ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje ko ɗaɗewa. Haka maza ma za su yi amfani da shi in dai namiji yana fama da irin wannan. Shi ba an yi shi ba ne don mata, an yi shi ne don fata. Eh, an yi shi ne don fata. Kamar yadda kuka ga a ce a nan an sa yana saukar da ni'ima, akwai dalilan da yasa aka sa yana saukar da ni'ima. Sannan yana magance warin gaba, yana magance fitar farin ruwa, yana magance sanyi, yana matsi, yana sanyawa mai gida gamsuwa, yana magance cututtuka. Shi kuma wannan na kanumfari, kun ga shi ma sun rubuta yana saukar da ni'ima, yana maganin warin gaba, yana maganin fitar farin ruwa, yana maganin sanyi, yana matsi, yana sanyawa mai gida gamsuwa. To wannan kun ga sun faɗi kaɗan ne daga ciki gaskiya, amma yana ayyuka sama da wannan. Eh, kuma in dai mutum ya yi amfani da shi to zai ga. To za ki iya neman shi a duk inda kike, za ki iya samun shi. In mutum bai samu ba zai iya mana magana, muna iya aika masa ko ina. In kika ajiye shi a banɗakin ki, wannan za ki na amfani da shi ne, ba wai sai matsala ta taso ba, kan ki gane kina da matsala irin wannan abin suke magancewa. Kuma yanzu lokaci ne na zafi. Kin ga babu daɗi a ce mijinki da yake tare da ke kuma a ce yana fuskanta kina da matsala, domin gazawa ce a wajen mace a ce namiji ya ga tana da wasu matsaloli nasu na mata. To gaskiya sai a daure ana kula da lafiya, ana kula da tsafta, sai kuma a wannan in Allah ya yarda in na samu lokaci zan ke kawo muku irin mayukan da za a ke amfani da su a wannan wajen, wanda in Allah ya yarda ba za su ke ba da wata illa ba. Na gode.